Masu iya magana suka ce Allah ɗaya gari banban, ka neman halal da wuya, kowa da hanyar neman abincinsa. Ku duba fa yadda wannan bawan Allah yake nutso a cikin ruwa, yake ɗibo yashi, sannan ya zo ya zuba shi a cikin kwale-kwale, wanda kuma a haka ne fa yake tara yashin da zai tuƙo shi ya kawo shi bakin gaɓa. A haka kuma za ku ga wata rana an tashi tifa ɗaya wanda shi ne ake shigowa da shi cikin gari domin buga bulo da kuma yin sauran gine-gine. Wannan sai dai mu ce kowa da hanyar cin abincin shi. Allah ya ba mu ikon cin halal ya kuma tsare mu daga haram. Nan kuma wani yaro ne matashi wanda kuma shi a nan aikin da yake a wannan rafi yana wato yin fitan mutane ne daga nan Keke zuwa Malali, wanda kuma idan ya tsallakar da su suna fita hanya domin zuwa inda za su je. Wannan rafin ita ne wanda ta haɗa garin Keke da wato Malali ta ɓarayin Raɓa Road. Wannan titi na Raɓa Road da gwamnati ta fara aikin shi, da a ce za a yi wannan gadan titin, to kai tsaye wato gadan zai kawo ka wato unguwar Keke, wanda kuma aka yi wannan gadan yadda mutanen da ke tsallaka wannan jirgin ruwan to za su samu sauƙi. Allah ya sa gwamnatin jihar Kaduna ta yi wannan gadan da zai taso daga Waterboard Raɓa Road zuwa Keke.